A sai tafiyarsa a wancan layin ba alheri bane, wannan layin shi yafi zama alheri, tun daga shi zuwa aka neme shi ya zo ya tare, ya zo ya takara. Ba fa dan ba su da yan takara ba, suna da yan takara wajen mutum huɗu, guda uku maza, ɗaya mace, kuma dukkan su kusan sun cancanci hakan, don babu wanda za a kushe a cikin su wanda za ka ce bai da kyawun record. Amma duk da haka, da yake ko mutum nawa ka tara, za ka samu wani ya fi wasu. Da Allah masa rasuwa, aka zo maganan gado, malam ya ce a kira masu gida kuɗi, aka yi kuɗi, aka yi da daraja, ya ɗau kuɗin ya bayar, ya ce a raba gado, kowa ba shi ake sa. Da aka raba gado, malam kira injiniyan, sai ce na so a gina mar gini, ginin zamani a wannan wajen. Aka yi ginin zamani, kuma ya kira su iya matan babban namu, ya ce ya ba su wannan gida, mallakar su ne, baya cin gadon sa, ya taimaka musu fi sabilillah.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci ta cikin shirin Harshen Ka Linzamin Ka, wato shirin da yake ba 'yan siyasa dama domin su zo su tofa albarkacin bakin su ba tare da cin zarafin wani ko aibanta wani ba. A har ila yau wannan shirin ya samu bakoncin wato Alhaji Musa Ishaq, wanda kuka fi sani da Baban Baba, kuma dan uwa ga wato Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, kuma shine wanda yake kasancewa dan takarar gwamna a jam'iyyar PDP a nan jihar Gombe. Alhaji Musa, muna maka barka da wannan lokaci.
Barka ne, assalamu alaikum.
To masha Allah, alaikum assalam wa rahmatullah. Kamar yadda aka je muka yi shimfiɗa ta cikin wannan shirin, masu kallon mu da sauraron mu za su so su ji ƙarin bayani ko me yake tafi da kai ta cikin wannan shirin.
Na'am. Alhamdulillah, summa salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Lalle kamar yadda ka tambaye ni abin da ke tafe da ni a cikin wannan shiri mai albarka na harkokin siyasa, kasantuwa na yaya ga shi mai girma Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami, dan takarar jam'iyyar PDP na gwamna a jihar Gombe. Insha Allah na zo yin mutane barka da sallah. Da farko tukuna, da fatan mun yi sallah lafiya, Allah kuma karɓa mana ibadunmu.
Amin.
Kurakuranmu da muke a ciki Allah ya yafe mana.
Amin.
Sannan kuma na zo in ƙara gode wa al'ummar Gombe, musamman al'ummar Gombe masu son ci gaban Gombe, wanda suka yi tattaki suka nemo wannan bawan Allah bayan abin da ya faru ya faru a wancan ɓangaren da muke a da, suka nemo shi don ya zo takara. Saboda me yasa suka yi haka? Saboda sanin amfaninsa. Wannan dole ne musu godiya, kuma sun ƙara tabbatar mana su mutane ne masu son ci gaban Gombe. Gombe ne a gaban su, ba wai damuwarsu abin da za su samu ba ko su da 'ya'yansu. A dama cikin mutane akwai wanda su damuwarsu ci gaban al'ummar su ne da yankin su. Wannan shine, kuma hakan ya tabbatar mana, musamman mai girma tsohon gwamnan jihar Gombe Alhaji Ibrahim Hassan Dankwambo, kuma sanata mai shi a yanzu, da sauran yan uwa da suke tattaki suke wannan ƙoƙarin, muna musu godiya, muna musu godiya, da kuma sauran jama'ar Gombe da suka karɓi abin hannu biyu suke jin daɗi dan yin wannan abun gaba ɗaya zaburar da siyasar Gombe ma gaba ɗaya. Mutane jikin su ya mutu, da kowa na ta heni, wasu ta mana waya, wasu su yi gida su same mu, wasu wajen sana'o'in mu su samu, ya za a yi to yanzu ba ya ce ya za a yi, ita harka ne na abu Allah bai da kada ba kaza kaza, amma mu ta neman Allah za a wani abun da fi alheri. Wannan kalmar muka ta maimaitawa lokacin da abin faru, ka nemi zaɓin Allah, tabbatar da abin da fi alheri. So a dai dama a lokacin da ka ba Allah neman zaɓi, Allah kuma zai dace da kai, kuma zai ɗora ka abin da fi alheri. Me fi alheri? A sai tafiyarsa a wancan layin ba alheri bane, wannan layin shi yafi zama alheri, tun daga shi zuwa aka neme shi ya zo ya tare, ya zo ya takara. Ba fa dan ba su da yan takara ba, suna da yan takara wajen mutum huɗu, guda uku maza, ɗaya mace, kuma dukkan su kusan sun cancanci hakan, don babu wanda za a kushe a cikin su wanda za ka ce bai da kyawun record. Amma duk da haka, da yake ko mutum nawa ka tara, za ka samu wani ya fi wasu. Halinsa kowa ya san halinsa na ƙoƙarin da yake da shi na ƙoƙarin ciyar da ƙasa gaba, wanda ya yi a NITDA lokacin da yake DG, kowa ga abin da ya yi. Wanda NITDAn nan, ni da ku ƴan uwa, kusan kowa bai san amfani mai NITDA ba, sai dalilin zuwansa wannan wajen aka san meye NITDA, a sai waje ne mai amfani. Daga ganin haka shugaban ƙasa da zagaye na biyu zo ya ɗauke shi ya bashi minista mai riƙe da NITDAn, tana ƙarshen sa gaba ɗaya. Kuma alhamdulillahi ya yi abin da ya kamata, don bai ba Gombe kunya ba. Inda ce duk 'yan Gombe haka suke, wallahi tallahi sunan Gombe yana ƙara ɗaguwa da duk inda aka shiga. Wannan kowa kowa sai da ne kan wani abu. To shagan suka yi amfani da su mutanen mu na Gombe, so ga bai dace a ce irin sai zai ce zai takara a ce an sa irin wannan abun ba. Ni na tabbata in za a yi primaries ko ƙato bayan ƙato, na tabbata insha Allah ta'ala malam zai kawo wajen duk abin da ake so in Allah da mutanen Gombe sun gani.
To Alhaji Musa, me yasa kamar yadda kake tunanin cewa ko da ƙato bayan ƙato za a yi, me yasa ba a yi wannan abun ba, kamar yadda wasu suke cewa an yi musu taka haye kuma ba su ma san ta ina Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ya shigo jam'iyyar PDP ba, a matsayin wanda al'umma sun riga da sun san cewa cikakke ne a jam'iyyar APC, kwatsam sai aka ga an zo an bashi takara wanda kuma al'umma ba su gamsu da wannan abun ba? Wani irin ƙarin bayani za ka yi?
A al'umma ka sun gamsu, mun gamsu, mutane kuma da yawa sun gamsu. Mu da muke cikin al'umma muka san mutane sun gamsu. Kai dai da aka yi shigo, kuma duk kowa san da aka yi shigo, na faɗa nemo shi aka yi, aka ce zo tsaya.
Ai ba fatan yake ba, kuma ba tare da su yake ba, amma sanin amfaninsa da irin kuzarinsa da irin matsayinsa, wanda lalle lalle ci gaban da za ta jihar Gombe, duk ɗan Gombe mai kishi ya sani, malam ya jihar Gombe, in Allah ya yarda za a ga ci gaban da ba taɓa ganin sa ba a Gombe. Ba ina kushe gwamnati suka ba ba ne, akwai suka yi ƙoƙari a gwamnonin mu, sun yi ƙoƙari, dan gwamnonin Gombe sun fi gwamnonin jihohi da yawa ƙoƙari. To in Allah ya yarda malam abun da zai a shekara 4, Allah da sai ya fi gwamna, sai ya fi aikin shekara 20 da aka bar a Gombe. Saboda me? Abin da nake son tabbatar mutane su sani, na tattauna da shi a shekarun baya a Abuja akan buƙanin ni na buƙatun malam, in Allah ya sa kun gama wannan mulki da me yasa ka sauke lafiya, muna fata Allah ya nuna mana da ka zo kai siyasa ka tsaya gwamna. Yace a'a, Ali Musa, ba na sha'awar irin wannan haɗarin siyasa na kaza. Ce a'a, ai ya same ka ne. Me ya same ka? Tun da aka gwada aka ga za ka yi, ai shikenan. Kuma ko ba ka so sai mun saka, dole sai mun saka, da mu da mutanen Gombe, mu yan uwanka, za mu zo mu roƙe ka dole saboda ka tare ka ciro kitse a wuta. Muna da damuwa. Me damuwar mu? Muna da matsala na rashin aikin yi, yaran mu ba su da aikin yi, karatu yana gagarin yayan talakawa, ba aikin yi, wasu ma sun gama karatun ba su da aikin yi. Yanzu ka tare yan acaɓa kace kana son mai digiri a garin Gombe, sai ka sai dan acaɓa dubu ɗari kan naka samu masu digiri wanda sun yi karatu ba su da aikin yi. Kuma akwai aikin yi, mu wanda muka ɗaukan yi, wasu sun ɗauka aikin yi sai kai gwamnati. A'a, inda aka ci gaba aikin gwamnati shine aikin yi ba. Ana ƙirƙiro masana'antu ne da manyan manyan gonakai da ake noma abubuwa, a sarrafa abun, a kai shi Turai, a packaging ɗinsa, a kai shi Turai a siyar. Wannan shine asalin aikin yi, ba an kai ka ofis ba. A ƙirƙiro mutane masana'antu. Kuma ni na tabbata, na ce masa na tabbata in kai ne dole duk da ka je ƙasashen duniyar nan ka nemo masu arziki, masu masana'antu su zo su buɗe mana masana'antu a jihar Gombe, za su ansa kira saboda sun san kai waye. Ya ce wannan haka rayu musu, amma siyasan ce a mu dai muna tabbatar maka ko ba na rayu, in Allah da wata rana za gani, dan dole sai mutanen Gombe sun dame ka ka zo ka yi siyasa. Kuma alhamdulillah, yanda na faɗan ga ni ba malami ba ne, amma na faɗi mana hasashe ne kuma abin ya tabbata. Su yan Gombe suka nemo shi ya zo wannan takara. Kaga ko mutum ya ce bai san inda aka yi shigo ba, ina ga ba adalci muka yi abun ba. Nemo ma na aka yi zo takaran, wallahu alam, ba da mitin da ni ba, ban san ya so kare tsakaninsa da sauran yan takaran ba. Mu mun yi zaton cewa muna kira su cewa an sami amintuwa ne nasu suka ce zo saboda ganin ya fi su dacewa da abun, saboda amfanin da zai al'ummar Gombe. Kowa wannan sai da ne ba mai ji akan wannan, sai da mutum ya wani abu daban, amma maganan amfani a zuwa Gombe, ban taɓa jin mutumin da ya ce in ma na shugabanci Gombe ba za ta ci gaba ba.
To amma Alai Musa, mu dawo maganar da yake faɗa tun daga lokacin da yake kan minista na ikirarin cewa shi ba ɗan siyasa ba ne, babu ruwansa da abin da ya shafi harkar siyasa. Kwatsam sai aka gan shi kuma ya shigo a harkokin lamarin siyasa. Ya aka yi haka?
Abin da nake gaya maka maimaita zan yi. Ni din na fara magana shi ba son harkokin siyasan nan, shi shugabanci ai kaza kaza kaza. Muka ce dole za a saka ne ai, tun da an gwada ka an ga amfanin ka. Wannan shine magana na gaskiya. Lokacin da yake dan jaba da siyasan, kamar ni ma na gaya maka ne, na gwada shi, ya ce a'a, shi bai son yin harkar siyasa nan, shi kaza kaza kaza. Allah ba shi ikon sauke wannan nauyin da shugaban sa ya dora masa. Na ce amin, Allah ya saka sauke lafiya, amma in dai muna raye ko ni ina cikin da za su dame ka ga takarar siyasa a Gombe. Muka yi da muka ga mu da muka rabu da shi. Ko bayan hakan na samu tabbacin mutanen Gombe da yawa suna ɗaukar sa akan maganar ya zo ya zo yi, har wannan abun ya faru a ɓangaren APC, abun ya faru ko mutanen Gombe da suke ɓangaren wancan jam'iyya mai albarka suke tattake suka nemo suka ce ya zo tsaya. Su kaga sai an san waye shi. In ka lura ai mutane da yawa an Gombe ba ne musu ba, ko mutane da yawa suna son shigo takarar PDP ma ba su da ƙofar shigowa, saboda sun san ba su yi wa Gombe abin kirki ba. Kuma shi kowa sai da ne, kowa sani, ba taɓa minista ɗan Gombe da ya taimaki yaran Gombe irin minista Isa Ali ba. Ya ba yaran Gombe aiki mutum ɗari nawa ko ce dubu nawa, wanda ya ba su aiki ko yawanci federal level ya ba su aiki, yan Gombe matasa su sai da ne. To wannan dama shine kukan sai damuwarsa, ya za a yi ne a samar da aikin yi wa yara matasa suke tasowa, muna da population, ya za a bullo da abubuwan da matasa za su samu aikin yi wanda zai rage zaman banza, zai kawo dogaro kai, ya ga yaro ya taimaki iyayensa, ya taimaki yan uwansa, abubuwa sun yi sauƙi. Ya ga yaro ba sana'a, wani ya ta'addanci, wani karatun ya gagara, ko ba gaskiya ba? Amma za ka masana'antu akwai wanda ba da ilimin da ya sakandare, za a ɗauke shi aiki kuma zai riƙe kansa, ya taimaki iyayensa, ya taimaki yan uwansa ma wanda ba su da aiki kafin
To Alai Musa, mu dawo abin da ya shafi magana na takara da a jam'iyyar APC.
Na'am.
A kwatsam an ga cewa ya fice daga shiga takarar zaɓe da za a yi na fidda gwani a jam'iyyar APC a yayin da ana dab da shiga zaɓe na primary election. Ya aka yi haka ya kasance?
Abin da aka yi haka ni ma na sani, kuma kowa sai da ni a Gombe. An zo za a yi zaɓe kafin nasu. An zo ana zaɓe, an zo za a yi zaɓe, an zo an ce ɗaya, biyu, sai a ce 20, 50, 100. Wannan hankali ne? Wannan ya saba hankali.
Mu jihar Gombe mutane ne masu biyayya, mutanen Gombe mutane ne masu kishi, mutanen Gombe mutane ne masu son ci gaban Gombe.
Ba wani abubuwan ba a jihar Gombe aka gani ba.
A'a, to ai mu yana da kai mu gana Gombe mu gani ai an nuna mana akan Gombe ce ta kuma hakan aka yi. Duk wanda ya zaga wajen zaɓen wani ma wajen ba kai abin zaɓen ba. Wannan sai da ne da akwai mai gani ba kai abin zaɓen mutane an taru. Mun zaga mun ga inda ba abin zaɓen ba kai ba. Da haka za a yi siyasa, wace siyasa ce wannan? Masu hankali aka tara mutanen Gombe mutane ne masu biyayya, masu hankali. Kowa san me ya dace. Ko ba ka san mutum tun da kace za a yi zaɓen ka tabbatar a ba mutane su zaɓa mana. Idan mutum ya faɗi dole ne zai dangana shi ma. Ai shi ma zai gaya wani me wani wa'azi ne.
To amma kamar yanda yake wa'azi yana nuna ma mutane Allah a cewa duk abin da ya zo maka na kaddara ka rungumi kaddara. Me yasa malam bai rungumi kaddara ba?
Ni a fahimta na wannan shine rungumar kaddara, sai ya bar su da hannunsu ya je ya zanna. Zai ya zanna mutane kuma ai na ce maka Gombe suka je suka neme shi ya dawo Gombe ya takara, ba za shi a banza ba. Mutanen jihohi da yawa suna kwaɗayin da a ce a wata jihar yake su bai takarar ma ba ta wannan ba. To Gombe ne muka samu wannan problem, kuma shi ma bai ce ba ɗauke shi a layin jarabawa ba ne. Ya dangane idan ya tafi ai aka bi shi aka roƙe shi ya dawo ya shigo jam'iyyar PDP ya zo takara. Kaga ai ina fahimta na akwai dangana ciki. Bai zo faɗa da wani ba, bai zo nuna wani a ce zage zage wani, a'a, ya kace magana zai ƙwace yancin zai kaza kaza sauransu. Wannan kuma magana ce ta neman yanci, ya ce zai ƙwace yancinsa.
Kamar yadda ya yi bayani a cikin bidiyo clip ɗinsa da muka saurara, ya yi bayanin cewa bare yadda da zalunci ba, kuma zai yaƙi zalunci a duk gabar da ya ganta, kuma koda ta kansa ta faɗo. Kwatsam sai aka ga ya shigo jam'iyyar PDP a dare ɗaya, kuma har an bashi takara a wannan gaba. Shin baka ganin cewa kaman ko a su na ciki wanda suke takara mutum hudun nan, shin ba a yi musu adalci ba, duba da ganin cewa kawai an ɗauki takara an bashi a matsayin wanda su sun jima da siyan fam kuma sun yi screening?
To da yake ba da ni aka tattauna ba kuma ban san ya suka yi ba, amma ina kyautata cewa da amincewa su aka yi a fahimta na. Dan bayan da za a yi dama a je a nemo shi din suna nan ba sani ba.
Sun ce ba a zauna da su ba.
To wannan kuma magana ne wanda wallahi alam ya zo a bakin ka na ji. Dan zai yi a ce a zo a yi haka din kuma komai na fatin da su ake yi, tunda su ne takarar jam'iyyar su huɗu, kuma a cikin su dama ba duka za su yi ba, in dama malam bai zo ba ɗaya ne zai a cikin su. Sannan sai aka dace wasu aka ya fi su cancanta, kuma su ma sai da ne aka nemo shi. Mu mun ji kawai an ce an bashi, ba da mu aka yi mutum ba, ba da mu aka yi ba. Muna kyau da zan cewa dai da amincewa su mu a tsammanin mu.
Shin kana ga yanzu hakan da aka yi an yi musu adalci kenan?
Idan ya tabbata da sanin su an musu adalci, in kuma mu sani ba, in zai iya gyaruwa su zanna su gyara, su ne manya, don mu muna ƙasa. Muna musu fata su haɗa kansu a ce da jiha gaba. Don mu fatan mu gwamnati ne a gaban mu, ba maganan abin da za a ba mu kowa ba, a'a, mu kowa sani ba samun irin wannan surutan ba. Amma gaba ce ta surutu, mu a matsayin mu mu zo mu yi godiya wa 'yan Gombe, mu yi barka da sallah a matsayin mu ne 'yan uwansa, a madadin family. Muna godiya 'yan Gombe da suka wani karamci din ne. Amma ga bayan da kamini, in har akwai wannan matsala muna kira da su don Allah da su haɗa kansu, su zauna su fahimci juna gaba ɗayan su. Dukkan su 'yan Gombe ne, ko muna musu kyawun zato, dukkan su masu ci gaban Gombe ne. Kuma ko zan ci gaban Gombe, ne ina son ci gaban Gombe, kana ci gaban Gombe, to ba za a fara tsakanin da kai ba, tunda manufar mu gina jihar mu ne. Muna son mu gina jihar mu ne, mu kashe rashin aikin yi, mu kashe wannan, mu samar da aikin yi, mu samar da masana'antu, mu je duniya mu nemo kamfanoni, a zo a buɗe mana kamfanoni a jihar Gombe, mu zo muna fidda kaya waje, Gombe ta zama abin sha'awa, ƙasa ta zama abin misali. Shi ne fatan mu, ko muna ga wannan gabar ne ta zo.
A Alai Musa, daga gaba na ƙarshe, a matsayinka na ɗan uwa ga shi Professor Isa Ali Pantami, wani ƙarin bayani za ka yi duba da ganin cewa wani daga cikin family da ya fito yake maganar cewa ba a taimaki mutanen family ba, shin me za ka ƙara bayani a kai?
Na'am. Magana da gaskiya, wannan magana mu mun ji ta ne kwatsam, yayi kuma da rayun bakinsa ne, ba da sanin mu ba, ba kuma da yardar mu ba. Mu da yan uwa ne, kuma kusan ni ne yayan su. Da shi malam da shi mai magana duk suna ƙasa da ni, kuma duk ina da kyakkyawan fahimta tsakanin mu da su. Amma irin wannan magana ba ma sani za a yi, amma mu mun san malam ya iya wani sa family, ni sai da ne a family ɓangare na ma akwai wani yayi ƴata ma an taimake ta wajen karatunta, da sauran yara kuma yayan mutane ɗaya kuku daban-daban, da sauran yaran mu na family. Sannan akwai abubuwa da yake yi da yawa wanda shi da yake ya tarbanci maganar addini ne, duk abin da yake dama bayar tunanin zai zo ce zai nuna shi a duniya don a zaɓe shi, sai yana yin sa ne a sirrance taimakon sa. Amma lalle lalle yanzu misali Kamar na farko kaɗan daga cikin zan kira kamar gidan babbanmu da Allah ya rasuwa mai sunansa Isa, shine ƙarami a ɗakin iyayen namu kenan.
Kamar wani irin taimako?
Da Allah masa rasuwa aka zo maganan gado, malam ya ce a kira masu gida kuɗi, aka yi kuɗi, aka yi da daraja, ya ɗau kuɗin ya bayar, ya ce a raba gado, kowa ba shi ake sa. Da aka raba gado, malam ya kira injiniyan sai ya ce na so a gina mar gini, ginin zamani a wannan wajen. Aka yi ginin zamani, kuma ya kira su iya matan babban namu, ya ce ya ba su wannan gida mallakar su ne, baya cin gadon sa, ya taimaka musu fi sabilillahi. Wannan mun yi godiya family yawa. Bayan wannan akwai irinsa, yanzu akwai dan gidan Usaini, Shi ma Usaini ɗan gidan babban namu Isa ne. Yaron ba lafiya yanzu, malam ana ƙoƙari shirye-shiryen fida da yaron waje, wajen sama da miliyan 20 malam zai kashe yaron na jinyansa. Wannan shi ma malam ne, kuma yaron dan family ne, dan Usaini ne, Usaini dan babban mu Isa ne. Akwai ire-iren su wanda lokaci bare ba mu dama mu kawo ba, amma lalle lalle maganar taimako yana iya ƙoƙarin. Kuma kamar yanzu ga maka, family mu yana da yawa ne, muna da yawa sosai, magana da gaskiya muna da yawa. Amma an yi kuma ka tuna ba mutumin da ya yi minista a iya minista wannan abu a 'yan Gombe, wanda ya taimaki 'yan Gombe, ya ba su ayyuka, ya ba su abu a iya zangon minista. Wasu da suka zama gwamnoni tukuna suka taimaki yan wasu, kowa sani. Saboda haka shi ma yanzu abun da ya yi mun sani, ya taimaka gwargwadon iyayensa, kuma Allah ba shi wannan damar kuma zai ci gaba da taimaka. Shi taimako ba rana ya gama sa ba. Kuma muna gaya mara ji, ni ina cikin wanda zan gaya malam magana ya ji. Ya zo ziyarar zaɓe, ya je wani kwari zai tafi wani waje, bare zai ce zai ce malam mu je zaɓa za ya ce a alaihi mu ce a malam mu je can ma mazaɓarka ne. Wallahi ya gaba ya dawo ya bi, yana mutunta ni, in na faɗi magana ya mutunta ni, yana sauraro na.
To, masha Allah.
Kuma na sa ya taimaki wasu a baya. Wannan shi abin da na sani.
To Masha Allah. Masu kallon mu da sauraron mu, duka nan zamu dakata da cikin wannan shirin, inda muka kasance da Alhaji Musa Isa, wato wanda ka fi sani da Babban Baba, kuma ɗan uwa ga shi Professor Isa Ali Ibrahim Pantami. A sai ni da na shirya wannan shirin na gabatar, Ibrahim Yanshalami, nake cewa ku tara da mu a wani sabon shirin.